Annabi ya ce ba mai wannan ɗabi'a sai mumini. To wace irin ɗabi'a ce? Annabi ya ce idan abun farin ciki ya same shi, to ba ɗagawa yake ba, idan sai ya rufe, ya ɗauka wayansa ne da kurɗa kurɗarsa da iya shige shigensa da influence ɗinsa shi yasa ya samu. A'a, sai ya kwantar da kai ga Allah, ya san Allah ne kawai zai iya bashi, sai ya yi wa Allah godiya. Wannan ni'imar ba za ta sa ya butulce wa Allah ba, ya ebo 'yan iska da makaɗa a zo a yi wa Allah rashin kunya. A'a, sai ya yi wa Allah godiya. Wannan godiyar da ya sai ta zama masa alheri, domin Allah ya ce kuka gode zan ƙara mu, wato la in shakartum la azidannakum, in ji Allah. To wannan sai ya zama masa alheri, sai Allah ya ƙara mar kuma ya tsare mai ni'imar tasa, ba za a tashi da tsiya-tsiya ba. Na farko kenan, ɓangaren ɗabi'an na farko. Ɓangaren ɗabi'an na biyu kuma, idan wata cuta ta same shi, sabara, sai ya yi haƙuri, fakana khairan lah, sai haƙurin ya zama alheri gare shi. Ai fakana sabaru khairan lah. Ba zai ji cewa ya me yasa ba a ɗora wa wani da wani ba, ni aka nufe ni, ba zai yi haka ba. Ba zai ce to yi mun aka yi ba, wannan daga gani kullo mun aka yi, nufi na ake da sharri, so ake a gaba na kuma ba su isa ba. Ba zai yi haka ba. Sai ya yi haƙuri, ya daure, ya ɗauka Allah ne ya jarabce shi, yaya zai yi ci jarrabawa. Wannan ɗabi'ar jama'a, kuna ganin ina wannan maganar kamar sauƙi ko? Billahi allazi la ilaha illa huwa, galibin mutane sun kauce daga wannan asalin. Da yawa idan wani abu ya same su na ibtila'i sai su manta Allah, sai ji cewa ai makiya ne suka sa shi a gaba. Kuma mutane ma haka za su na gaya ma, ka tayi ka tsaya fa, ka tayi, la hawla wala quwwata, ka tashi ka tsaya fa, in ba haka ba fa makiya fa mahassada ne, wane ne? Idan mutum mai rauni ne shikenan. Ce akwai wani malami, ka san yanzu ba wani bokan da yake fitowa da sunansa na yanka, duk sun shiga rigar malanta, ce shi dan bewa ne, shi dan mecece, duk ga sunan da sunaye kala kala na yaudara da suka nada ma kansu. Wani ce to shi wannan kawai dan kaza da kaza zai baka, kuma ƙarya suke yi. In ka bi ta salsalarsa ma zaka samu dama bokancin ya fara da ya ga harkar bokanci ta lalace, malamai sun musu terere, kuma suna kan yi musu terere, sai su canja salo. To wannan yadda da wannan yana da wahala. Yadda da wannan, wani da baki zaka je yana faɗi, amma aikace ba zai iya ba. Yau ba jinya ne, wato yau ba wai jinya ta same ka shine matsala ba, yaya zaka kare da imaninka ne matsala. In baka yi wasa ba haka imaninka zai salwanta a hannun 'yan duniya, cikin danginka ne, abokanka ne, haka za a zo a ta gaya maka maganganu kala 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 kala. Su ko bokaye zai wahala wani ma'abocin jinya ya je wajen su ba su yi ƙarya ba, sai ka ji sun ce ai yi masa akai, mayu ne, mahassada ne, asiri ne, menene, shikenan. Allah ya kiyaye mu. To manzo Allah ya ce sai yayi haƙuri. Shi mumini in bala'i ya same sai yayi haƙuri, haƙurin nan da yayi daure sai ya zama masa alheri. Wallahi kai ƙoƙari ka riƙe wannan asalin, kada kai wasa da shi. Na biyu, abin da ake so ka kasance a kai game da sha'anin jinya, ka sani cewa idan kai haƙurin nan ba wai aikin banza kai ba, lada ake rubuta maka. Shi haƙurin lada, shi yasa haƙuri ma shi ba a faɗi ga ladansa ba, kawai sai dai a ce za a dangazo maka, za a kamfato maka. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab wa bashshiris sabirin inna Allaha ma'as sabirin wallahu yuhibbu sabirin. Allah yana son masu haƙuri, Allah yana tare da su. To kai da Allah yake tare da kai, me zai daga ma hankali? Haƙurin nan kai ba aikin banza kake ba, kuma wannan bala'in da ya same ka kafara ce a gare ka, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da ya zo cikin hadisin Abu Huraira cewa ba wata musiba da za ta samu musulmi ko wata wahala, ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazan wala aza wala gham. Ka ji fa, ba wani abu da zai same ka na wahala ko tasko ko bakin ciki ko tashin hankali ko cuta ko damuwa, kai hatta shaukatu yushaku, hatta kaya da zaka taka ta jima ciwo ka ji zafi a ranka, ba wani abu da zai same ka face sai Allah ya sanya wannan ya zame maka kafara na zunubanka. Idan kai mai zunubai ne, idan kuma tsarkakakkun bayin Allah ne manya cikin annabawa, ya zama ɗaukaka ga darajarsu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi jinyar mutum biyu aka ɗora masa, jinyarsa daidai take da jinya mai tsanani ta mutane biyu, saboda a ɗaukaka darajarsa da matsayinsa. To kuma dukkanmu masu zunubai ne, masu laifi ne, tunda mu ba annabawa ba ne. To da abin da zai same mu na wani abu na rashin lafiya ko marar daɗi, Mu sani cewa kafara ne yake zame mana ga zunubanmu. Shi yasa ma in aka zo gaida mara lafiya ake cewa Allah ya sa kafara ce. To muna roƙon Allah ya sanya jinyace jinyacen mu su zama kafara ga zunubanmu. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaice shi. Da haka kar ka ɗauka hakurin da kake wai kawai an danne ka ne kayi a banza. A'a, wannan hakurin kake yi lada ake rubuta maka, sai a sanya jinyar ta zama kafara a gare ka. Na uku, ka sani cewa cuta ko yaya take, ko mun hadarinta da muninta, a bayanan da likitoci suka yi, ba za ta iya tasirin komai ba sai da izinin Allah. Ka yarda da wannan a zuciyarka, zai na baka natsuwa da kwanciyar hankali. Ba wai yanda za a bayyana ma wani result ka ɗora hannu aka, ko a gaya ma wani result ka fashe da kuka akan me. Cuta ba ta tasiri sai da izinin Allah. Yanzu akwai wanda suna ɗauke da wasu rashe-rashen lafiya, ba za a iya gaya musu ba. Ka san me yasa? Saboda za su ɗimauci, za su gigice. Cuta ba ta tasiri sai da izinin Allah. Yanzu wa'azin ƙauye da muke fita, ana gwadin masu BP, sai a gwada mutum bifinsa ya hau 200 da wani abu, yana cin lambansa, yana cin tuwansa miyar kuka, yana shan ruwan lalanansa, ba abin da ya sha mai kai. Wani yana nan jininsa bai wuce 140 bai, yana kwance yana ta birgima a asibiti, an sa mai drip ta ko ina. Ba haka ba ne? Wancan me yasa cutar bata kada shi ba? Allah ne bai ga dama ba, saboda cutar ba ta tasiri sai da izinin Allah. Akwai wanda ije, wanda dalili ya kai shi asibiti, ya je wannan asibitin na Damaturu nan, teaching hospital. Wanda dalili ya kai shi, likitan da aka gwada shi aka ga matsalar da yake ɗauke da ita a hantarsa da kodarsa, likitan ya ce bai taba ganin mutum mai irin matsalarsa a tsaye ba a duniya sai shi. Shi kuma a lokacin ma da safe sai da ya ci dumamansa, ya ci ya ƙoshi, ya cika cikinsa da ruwa, ya hau mota cikin kwanciyar hankali, yana hirarsa, yana nishaɗinsa, yana waya, ya je asibitin. Me yasa abin bai kada shi ba? Allah bai ga dama ba. To ka sani ita cutar ba wai ita da kanta ne take tasiri ba. Wani sai ya ɗauka ita cutar ce ita da kanta za ta kada shi, ba ta isa ba wallahi. Cuta ba ta tasiri sai da izinin Allah. In ka sa wannan zai na baka kwanciyar hankali. Sannan na huɗu, ka sani magani duk tsadarsa, kowane irin kamfani ne, daga kowace ƙasa ya fito, kuma komin girma da ƙwarewar likitan da ya rubuta shi, kuma a kowane asibiti wannan marar lafiyar yake, aka ɗauki wannan maganin aka bashi, ko yaya yake, ka sani baya tasiri sai da izinin Allah. Shi yasa wani sai ya fita har waje a bashi maganin, a je a ta yi bai tasiri ba, kuma ya dawo ƙasarsu, wani da aka rena shi ba kowan kowa ba, kuma ya bashi kuma ya warke. Saboda me? Saboda shi maganin ai ba shi da kansa ba ne ba, shi warakar ba a cikinsa take ba, waraka fa a hannun Allah take. Shi ba magani sababi ne. To wannan zai sa ka ba za ka na jin cewa ai ka mutu ba. Yanzu akwai da yawa wanda suke saboda suna da kuɗi ko suna da wani matsayi, gani suke in ka mutu talauci ne ya kashe ka. Saboda wasu suna ganin da sun ji wani abu a jikinsu za su gudu Germany, za su gudu a Egypt, za su gudu Saudiya, za su gudu Dubai, duk inda wasu asibitoci suke manya-manya ko Ingila, za su je a kula da su. Har faɗa za ka ji suna ai mu nan magungunan mu duka goli ake ba wa mutane, ai gypsy ne, ai kaza kaza ne, ai wa'annan likitocin kashe kaza su yi, ai menene menene. Har ma in suka zo suka ga an ce wani ya mutu, sai kaga suna tambaya wai me ya same shi, ce kaza ne. Amma shi kuwa me ya zauna in sun san wani mai hanyar dan uwansu ya zai zauna a ƙasar nan, me ya same shi, an bai ba a gaya mar ba ne, kaza kaza kaza. So su suna ganin kawai in ka mutu kamar wato a rashin hanya ne yasa ka mutu. Amma in dai za a ga likita kaza to ba za a mutu ba, in za a je asibiti kaza to ba za a mutu ba. Ƙarya suke yi. Allah ya ce innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada kullu nafsin za'iqatul maut. Kullu nafsin, Allah ya ce, za'iqatul maut. Saboda haka ba yadda za a yi mutum mutu ya dawwama a raye, dole sai ya mutu. Haka Allah ya riga ya hukuntawa kowace rai cewa ba makawa sai mutuwa ta cin mata. To saboda haka mutum in ya fahimci wannan, wannan ma zai na baka kwanciyar hankali. Ƙarfinka bai wuce na a kwantar da kai a general hospital ba, to kar ka daga hankalinka, ka ɗauka cewa yanzu a nan kashe ka za a yi, da kana da hanyar da za a kai ka teaching hospital da za ka rayu. Wallahi kar ka yadda ka haɗu da Allah da irin wannan ra'ayin a zuciyarka. Kai kila baka ma wuce matsayinka bai wuce a kwantar da kai a dispensarin anguwarku ba, to ka ce a barka a nan general hospital ɗin ma baka kai ka je ba, to ka gode wa Allah. Magani baya tasiri sai da izinin Allah. A nan ɗin sai Allah ya baka warakar da wani da irin ciwon ka zai tafi Germany ya je ya dawo da cutar bai samu sauƙi ba. To wannan ba zai na ɗaga ma hankali ba, za ka mai da zuwa asibiti fashion ba. Wannan kenan. Sannan Na biyar, ka sani cewa Allah shi kadai shine ashafi, shi kadai yake iya bada waraka, shine annafi'u. Ba wani abu da zai maka amfani a duniya na abinci ko na ruwa ko menene da zai ke amfani, ba zai ma amfani ba sai in Allah ya nufi ya amfanar da kai. Shine abbaru, duk abin da yake tattare da kai, in duk gubar duniya tana jikinka, in duk ciwukan duniya suna tattare da kai, idan Allah bai so su cutar da kai ba, ka yadda a zuciyarka cewa cutarwa a hannun Allah take, ba za su iya cutar da kai komai ba. To wannan zai sa ka ga cewa baka da mafita illa ka zo ka faɗi a gaban Allah, ka faɗi a gaban Allah, ka kaskantar da kanka ga Allah, ka gaya wa Allah kukanka da matsalarka da damuwarka, don shi kadai da yake ba da waraka. Shi yasa manzo Allah yake cewa Allahumma rabban nas azhibil ba's washfi anta shafi la shifaa illa shifaa'uk shifaan la yughadiru saqama. Wanda wannan addu'ar ita ce mafi alherin abin da aka rawaita a babin rashin lafiya, shine mafi alherin abin da aka rawaita a babin rashin lafiya. To wanda wannan ake so mutum ya dinga yawan fakewa da ita a yayin da duk wani abu ya same shi. Bawa fa idan ya fahimci wannan abin, ya gane haka da kyau, wallahi babu cutar da za ta ɗimauta shi, kuma babu wani magani ko wani likita ko wani asibiti da zai ruɗe ka, ka rika jin cewa ai tunda ka haɗu da likita kaza ruwa ta sha, tunda har ka samu dalili an kawo ka asibiti kaza ruwa ta sha, tunda har aka samu dalili aka sama maka magani kaza ruwa ta sha. Wallahi ba abin da zai ruɗe ka. In ka fahimci wannan, cutar ba za ta razana ka ba, maganin da kulawar da ka samu kuma ba za su rufe ma ido su ruɗe ka ka ɗauka su ne za su baka sauki ba. Za ka yi ta komawa zuwa ga Allah, ka rika roƙonsa, roƙon wanda ya sakankance cewa ba yi da mafita sai a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah ta'ala ya riga ya gama mana wa'azi a kissar Ayyub alaihi salatu wassalam, ina kace fa tashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami fala. Mu ba za mu iya zama irin su ba, amma dai akalla ka dan daure ka kwatanta. Cuta an karantar da mu in ta same ka kuma ana so kana daurewa. Shi yasa ma magabata ba a jin su suna nishi in suna rashin lafiya ko suna ihu, suna kokari su daure iya ikon su, sai dai idan hankalinsu ya bar jikinsu. Waɗanda suka cika ma manyan bayin Allah, su addu'ar ma ba sa yi, kunya suke ji su cewa Allah Allah ya yi mana, tsoro suke, kunya suke ji. Ce yanzu duk irin damar da Allah ya ba su a baya da irin ni'imta su da ya a baya, ai yana sana lokacin da ya ba su jin daɗin, yanzu da ya jarrabe su har sai sun gaya masa, ai shi ya jarraba su kuma ya san halin da suke ciki. Annabi Ayyub alaihi salam sai da ya shafa shekara 7 yana kwance, ya kasa cewa Allah Allah ka ban lafiya, yana jin kunya, matarsa ta yi ta yi da shi, ya ce ba zai iya gaya wa Allah ba. Shi ya ce wa Allah Allah ya bai lafiya. Kaga mu ko yanzu ai da ka dan ji wani wannan ma zaka je ka faɗi kai sujjada kai, saboda mu irin matsayin mu kenan. Wannan din ma wanda ya gane wannan yau shine wali. Shi wani wannan din ma ba zai faɗo mai ba, sai dai fara tunanin ya za a haɗa da kwanzaltan kaza, ina fa cikin damuwa, a ceto ni fa, a taro ni. To kai da zaka je ma ka roki Allah ma kai tukunna, kai wannan kai ne waliyin wannan zamanin. Annabi Ayyub ya kasa ya gaya wa Allah, yana jin kunya, har sai da ya ga bala'in yana so ya cinye matarsa. An fara rena wa matarsa hankali, matsala ta sa ta har tana ta fara cirar gashin kanta ta sayar saboda bukata. Dukiyarsa ta tafi, lafiyarsa ta tafi, iyalinsa sun tafi, gashi yana kwance ba yadda yake, sai da ya shafe shekara 7. So da ya ga wannan shine fa ya iya daga hannu ya ce anni massani yadur wa anta arhamur rahimin. Addu'ar kenan, kaji manya. Ce Allah bai ce Allah ka ɗora mun cuta ba, sai ce cuta ta same ni, wa anta arhamur rahimin, kai ne mafi jin kan masu jin kai. Allah ya ce fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dur wa atainahu ahlahu wa mislahum ma'ahum rahmatan min indina wa zikra lil abidin. Allah da kansa fa ya inna wajadnahu sabira. Allah ya ce mun samu annabi Ayyub ya kai mai ya zama misali a babin haƙuri. Mun same shi mai haƙuri cikin dukiyarsa da ya rasa, ya jure ya yi haƙuri. Mun same shi mai haƙuri cikin lafiyarsa da ya rasa. Mun same shi mai haƙuri cikin tarwatsewar iyalinsa da darewar abokansa, saboda ɗabi'ar duniya in ka shiga jarrabawa sai a watse a barka. To Allah ta'ala ya ce annabi Ayyub ya yi haƙuri cikin dukkan jarrabawar da muka masa, inna wajadnahu sabira. Allah fa yake faɗin haka. Allah kuma ya ce ni'mal abdu, ma dalla da wannan bawa, innahu awwab.
Lalle Annabi Ayyub ya kasance mai yawan komawa ga Allah. To wannan shine abin da ake so ga duk wani mara lafiya, ya zama mai yawan komawa ga Allah, kar wani abu ya ruɗe shi, ya yi riko da Allah, Allah shi zai iya samo shi. To wannan idan mutum ya kasance akai a wannan gidan na duniya, babu abin da zai daga masa hankali, babu kuma abin da zai sa shi ya zame ko ya kauce. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan turba madaidaiciya.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmood Adam.